Sakamakon gobarar da ta faɗa wa kasuwar Singa da ke Kano, 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun al'umma na ci gaba da bayyana jimaminsu. Kasuwar Larabar Mata da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a Kano sun bayyana jimaminsu ga 'yan kasuwar da shugabanta yake cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da ta shafi jihar Kano, to sai dai mu jajanta musu, masifa ce ga babba gagaruma. Dama ita Kano cibiyar kasuwanci ce a Najeriya gaba ɗaya. Ya shafi kowa a Najeriya. Allah ya mai musu da alkhairi, Allah ya mai musu da alkhairi, Allah ya tausaya musu, Allah ya abin da suka rasa Allah ya mai musu. Shugabanni kuma su duba su taimaka dukkan abin da yake kawo wannan abubuwa a sa ido a gyara, a tallafa kuma 'yan kasuwa da suke wannan rasa asara suka gagaruma haka.
Da yake jawabi ga 'yan kasuwa, ya roƙe su da su kasance masu yin sauƙi ga al'umma duba da watan azumin Ramadan na dab da shigowa.
Muna jawa 'yan kasuwar mu kunne kuma ga watan ibada ya zo, a sauwaƙa wa kaya dan domin al'umma sai kaya cikin sauƙi, cikin annashuwa, cikin walwala, a samu a ibada cikin kwanciyar hankali.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Masha. To ita ɗan taƙaice kamar yadda muka nema, yaya tarihin samar da wannan kasuwa yake har zuwa yau da kake shugabanci?
Haka kuma shugaban ya yi amfani da damar wajen gaya manema labarai tarihin kasuwar yadda ta faru.
To alhamdulillah, ita dai wannan kasuwa tasowa muka yi maka samu tarihin ta kunnenka sa'an kakanka.
Na'am.
Tun kusan Turawa suna shugabanci a kasuwar da ake tara kutare na area yankin nan, ake tara su ake ba su magunguna dukkanin ranar Litinin. Assalamu alaikum.
Ciyaman, wannan kasuwa an yi mata laƙabi da kasuwar mata. Ko akwai wani dalilin da ya sa ta zama ta riƙe wannan suna na kasuwar mata?
To alhamdulillah, abin da ya kawo wannan dalili, idan Turawa sun zo suna ba da magunguna ana ba kutare, to mata dattijai sukan kawo kayayyaki na irin kayan gargajiyan na haka, sukan ɗan taru kan su ne ma suke da yawa a lokacin. Dattijai irin na cikin gida da zuwa 'yan mata haka masu kunun tsamiya ne, dambu ne, fate-fate ne makamantansu, shine ta samu wannan suna Larabar Mata.
Na'am. To ya zaka bayyana mana irin ci gaban da aka samu ƙarƙashin jagorancin ka zuwa yanzu da muke maganan nan?
To alhamdulillah, ƙarƙashin jagorancin mu dai wannan kasuwa tamu mun karɓi shugabanci, an samu matsaloli na rigingimu ne, na faɗa ne, matasa ne duk, amma da cikin da Allah mun shiga mun fita mun kai da tsaro, mun ka tsaro cikin kasuwa, an zauna lafiya. Masha Allah.
Akwai gudunmawa da gwamnati ko ɗaiɗaikun al'umma suke bayarwa musamman ta fagen tsaro a wannan kasuwa?
To alhamdulillah, gwamnati ƙwarai da ana tana ba da gudunmawa na tsaro. Muna da jami'an tsaro na police, muna da na vigilante da kuma executive na shugabancin kasuwa gaba ɗaya ake taruwa ake ba da tsaro a cikin wannan kasuwa don a zauna lafiya, kare dukiyar al'umma da lafiyarsu. Alhamdulillah, muna kira da dukkanin 'yan kasuwa, wannan izina da ta faru kan 'yan kasuwa su kula, aya ce. Kowa abin da yake na haƙƙi ne na zakka in ya kai ifitar, kuma a tausaya wa al'umma, to kowa sai ga Allah ya kare masa dukiyarsa daga cikin wannan ibtila'i na masifa. Muna kira.
A ƙarshe shugaban ya yi kira ga 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah su dinga fitar da dukkan haƙƙoƙin Ubangiji. Abubakar Muhammad, Alsababa TV daga Kano.